To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Nahiyar Afirka na murnar rabuwa da wani nau'in cutar shan inna ko polio. Za mu kuma ga wasu 'yan Cote d'Ivoire da suka makale a Afirka ta Kudu bayan ƙasar ta rufe iyakokinta sakamakon annobar coronavirus. An yi shela cewa Afirka ta rabu da wani nau'in polio ko cutar shan inna. Wani muhimmin mataki ne aka cimmawa a yaƙi da cutar. Hakan ya biyo bayan kamfen ɗin rigakafin da aka riƙa yi ba ji ba gani a nahiyar Afirkar. Najeriya ce ƙasa ta ƙarshe a Afirkar da ta yi fama da poliyon. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
Suna ƙwallo a Abuja domin ɗebe kewa, amma ba wanda ya san illar polio fiye da su. Ta shanye musu ƙafafu. Dukkan waɗannan mutane da ke wasa a wannan fili mutane ne da suka yi fama da cutar shan inna wato polio. Suna farin cikin a ƙarshe an kawar da cutar, to amma ta riga ta yi masu mummunar illa ta har abada. Ba wai na ƙasar da suke da ita kawai ba, har ta fuskar tunani da kuma zamantakewa.
Jerin masu cutar shan inna a duniya, wannan abun farin ciki ne a gare mu. Shekaru da yawa ba wanda ya san sanda ta fara nakasa ɗan Najeriya. Yanzu da aka kawar da cutar polio, makomar yara za ta zama mai kyau, domin ba za mu ƙara samun wanda shan inna ya kama shi ba, kuma ba za mu ƙara samun wanda ya nakasa ba, ba za mu ƙara samun yaran da suke da matsalolin da rayuwa za ta zama musu da wahala kamar yadda ta zama mana a baya ba. So ina ganin gaskiya tsakanin da Allah, rayuwar yara na gaba za ta zamanto mai kyau mai kuma inganci, domin ba maganar shan inna a cikinta.
A shekaru kimanin 30 na ƙoƙarin kawar da cutar, an fuskanci ƙalubale na ƙyamar rigakafinta, inda a baya wasu suka ce yana hana haihuwa. Naƙasassun su ma sun taka muhimmiyar rawa wajen samun nasarar faɗakar da jama'a don kawar da cutar. Hukumomi dai na matuƙar farin cikin nasarar da aka samu, amma fa an ce kowa ya ci zomo ya ci gudu.
Ƙalubale da muka fuskanta shine kaman ba da haɗin kai da goyon baya da 'yan Najeriya. Duk abin da gwamnati ta zo da shi, ko da zai zama yana da alfanu ga 'yan Najeriya, za ka ga cewa mutane za su ɗan tirje. To wannan tirjiya ita ta jawo mana ƙalubale babba. To yaya muka yi, wani matakai muka ɗauka? Sai muka je muka kai kukanmu ga iyayen ƙasanmu, wato shugabanninmu sarakuna. So shi mai alfarma sarkin musulmi ya ɗauki wato ainihin ya share mana kuka a wannan fanni, da ya tabbatar da cewa duk sarakunan arewa ba su yi ƙasa a gwiwa ba saboda wannan cuta ta polio, suka tabbatar da cewa saƙo-saƙo sun faɗakar da mutanenmu. To alhamdulillah aka shawo kan wannan matsala. To mai ƙasa a gwiwa ba, muka je muka kai kukanmu wato ainihin dakarunmu na Najeriya. Kuma alhamdulillah a lokacin suka karɓe mu hannu biyu, suka kuma ba mu tabbacin cewa za su yi aiki tare da mu domin duk inda ake da wato ƙalubale na tsaro mu samu mu shiga, wato ainihin mu tabbatar da cewa mun gano duk inda cutar nan take a saƙo-saƙo na Najeriya. Kuma duk inda yaro yake ƙasa da shekara 5 an tabbatar an je an bashi wato maganin wannan rigakafi.
Yayin da aka kawar da cutar ta polio wato shan inna a Najeriya da ma Afirka, yanzu ƙasashen Afghanistan da Pakistan ne suka rage masu katutunta. Amma su ma ƙasashe irin su Najeriya dole ne su ɗauki matakan tabbatar da cutar mai naƙasa bil'adama ba ta dawo ba. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan cutar ta polio da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Mahayin baƙar fatan nan da 'yan sanda suka harba su bakwai a jihar Wisconsin a Amurka ya ce jikinsa ya shanye daga ƙugunsa zuwa ƙasa, ko da yake likitoci ba su san ko shanye wata dindindin ba ce. Hukumomi a Kenosha, inda lamarin ya faru, suna ta shirye-shiryen tunkarar tashin hankali a dare na uku a jere.
An ƙona kantuna da gine-gine bayan harbin da aka yi wa Jacob Blake mai shekara 29 ran Lahadi. Jama'a sun kuma yi zanga-zanga a wasu biranen Amurkar. Mike Pompeo yana ziyara a birnin Khartoum na Sudan. Karan farko kenan da wani sakataren harkokin wajen Amurka ya je ƙasar a cikin shekaru 15. Firaminista Abdullah Hamdok ya matsi ga Amurka ta cire Sudan daga jerin ƙasashen da take ganin suna goyon bayan ta'addanci. An sa wa Sudan ɗin takunkumi a farkon shekarun 1990 lokacin da Amurka ta zarge ta da ba 'yan ta'adda mafaka, ciki har da marigayi Osama bin Laden. Firaministan Tunisia mai jiran gado ya naɗa sabuwar majalisar ministoci wadda ta ƙunshi ƙwararru a maimakon 'yan siyasa. A cewar Hisham Mishishi, yana son ƙwararru masu zaman kansu don taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Wasu jam'iyyun siyasa, musamman 'yan haɗa ta masu ra'ayin musulunci, sun husata kan yadda ba a tuntuɓe su ba wajen naɗin. Har yanzu dai Afirka ce nahiyar da cutar corona ba ta yi wa illa sosai ba. Mutane miliyan 1 ne aka san sun kamu da koronar, kuma kimanin 23,000 sun hallaka, a cewar cibiyar CDC mai neman shawo kan cuta a Afirkar. To Afirka ta Kudu ita ce ƙasar da ta jin jiki a nahiyar, kuma har yanzu bata buɗe iyakokinta ba. Wannan ya sa ƙasashen waje da yawa da suka hada da 'yan Ivory Coast sun rasa nayi a can. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Nicola Negos.
Bacin rai da takaici, 'yan Ivory Coast fiye da 30 ne suka makale a Afirka ta Kudu tun lokacin da annobar ta afka a ƙasar, wadda kuma ta rufe kan iyakokinta. A halin yanzu watanni da dama kenan suna ta ƙoƙarin komawa gida. Daga cikinsu akwai Masa, wata mai tallata kayan ƙawa, 'yar Ivory Coast.
La situation ici devient compliquée pour moi. Mon agence
Halin da nake ciki a nan yana ƙara zama mai sarƙaƙiya a gare ni. Kamfanin da nake yi wa aiki na ɗaukar nauyina sosai, to amma hakan ba sauƙi ne a gare su ba, saboda watanni 6 kenan suna biya min kuɗin haya, duk da cewa bana aiki kuma ba ni kaɗai ce ba a kamfanin. Zai dace gwamnati ta dubi lamarinmu ta yadda za mu san lokacin da za mu tafi gida.
Tangi Blaise, daraktan talabijin ne. Wata 3 kawai ya kamata ya yi a Afirka ta Kudu, to amma watanninsa 7 a can. A lokacin ya rasa mahaifinsa a gida Abidjan, ba shi da tabbacin koma a gida nan da nan.
Ce que nous vivons ici depuis pratiquement
Na rasa mahaifina, ban samu damar zuwa can domin jana'iza ba. Tafiyar da rayuwar yau da kullum na ƙara wahala. Matsin na ƙara zama mai kunci matuƙa. Muna jin an yi watsi da mu. Tare da ƙarfin gwiwa ina fatan gwamnatin Ivory Coast za ta tuna da 'ya'yanta. Ina magana da zuciya ɗaya. Ina fatan za a ji buƙatata, cewar za a saurari buƙatar mu.
A halin yanzu zaɓin da ya rage wa waɗannan 'yan Ivory Coast ɗin shine wani jirgin da zai kwashe su. Kowa kuma dole ne ya biya dala 2,000 don komawa gida. To amma suna sa ran samun taimako daga gwamnatin ƙasarsu. Sauran ƙasashe kamar Kamaru da Morocco da Senegal sun samu sun kwashe 'yan ƙasashensu daga Afirka ta Kudun a cikin 'yan makonnin nan.
To a ɓangaren wasanni kuma, wata kotu a ƙasar Girka ta sami kyaftin ɗin Manchester United Harry Maguire da laifin ƙoƙarin ba wani ɗan sanda cin hanci bayan an zarge shi tare da wasu 'yan Ingila biyu da laifin dukan wasu jami'ai uku a tsibirin Mykonos a makon jiya. An yanke wa Maguire hukuncin je ka gyara halinka na watanni 21. Tun farko dai an sa Maguire ɗin a tawagar 'yan ƙwallon da za su halarci gasar Nation League a watan gobe. To amma kociya Gareth Southgate ya ce zai sake nazari idan al'amura sun sauya. Ciyaman ɗin club ɗin Manchester City na Premier League Khaldoon Al Mubarak ya ce bai riƙe hukumar UEFA a zuci ba. Hukumar ƙwallon ƙafa Turan da ta yi wa Man City haramcin shiga gasanninta na tsawon shekara 2 a watan Fabrairu bayan ta samu club ɗin da tafka wasu kurakurai masu alaƙa da kuɗaɗe. To amma kotun shiga tsakani a harkar wasanni ta soke hukuncin. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ciya sai an ku daga nan BBC London.